Umar, inda wannan abu da gaske ake yi, me a ƙarhin sojan jamhuriyar Nijar, sannan me a ƙarfin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar? Yau da suka ga akwai shashanci da mai da ƙasar baya, ai sojoji ne suka zo suka kore shugaban demokaradiyya, kuma mutanen ƙasa suka yi na'am da shi, sannan suka daƙile waɗannan abubuwa.
Amma dai har yanzu ana ci gaba da samun
Ko ana samun ta'addanci, kai kayi kaɗan ka ɗauki hotonka a jamhuriyar Nijar, ka yi amfani da network na wayoyin ƙasarsu, ka ce ga ka kai ne Bello Turji. Ai Bello Turji asalin shi ai ɗan Nijar ɗin nan. Ai hukumomin Nijar suna cewa in ya cika shege ya zo. Ai ya tura yaran shi, wasu 'ya'yan iska daga nan, ai sun shirya yaran shi su je su taimaka don a kawo ma gwamnatin Tchiani cikas. Daga Najeriya aka kulla wannan abin, suka ƙetare ƙasar. Ina gaya maka, ta cikin ƙaramar hukuma ta suka hita, suka bi ta wani ƙauye da aka ce ma Basira. Basira ita akan iyakar Sabon Birni da Gidan Rumji na jamhuriyar Nijar. Ba su shiga cikin Gidan Rumji ba, nan take aka yi musu zoba, ko halbarushi ɗaya ba harba ba. Aka zagaye su, aka karɓe makamansu, aka kama su wajen su 67, aka kai su Niamey, aka yi interrogating nasu. Turji ya hito yana cewa ba Ɓalere ba ne, ba wane ne, bayan ga hoton Ɓalere kuma ya ɗauko wani yaro ya ce Ɓalere ne.